Dubban ma'aikata kenan a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya ke sauraron jawabin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan rana ta ma'aikata. Dubban ma'aikata da sun haɗu a wannan filin wasa na Sani Abacha a birnin Kano, inda wannan taro ya kasance a wannan lokaci. Babu shakka Hausa Bakwai ta samu halartar wannan gagarumin taro. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban da suka gudana a wannan guri, yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya gabatar jawabinsa ga ma'aikata a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya.
8 da aka yi, an yi zaman mutunci, an yi aiki cikin lumana, an yi aiki cikin yadda da juna. Kamar yadda kuka sani, mun fito da tsari na gina gidaje ga ma'aikata, musamman malaman makaranta wanda aka fara da su. Malaman makaranta wanda aka gina gidaje suka ba da wato biyan wannan kuɗi daga albashinsu, an fara yanka na wannan gidaje, wasu gidaje masu ɗaki uku.
Bayan jin kaɗan daga jawabin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mun samu tattaunawa da wasu wanda suka halarci wannan gurin, musamman jagororin ƙungiyoyi a birnin Kano a tarayyar Najeriya. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da su.
Kawai dai addu'ar da za mu yi, ita gwamnati mai kamawa, Allah subhanahu ta'ala ya bata ikon a tafikar da ma'aikata da kuma duba matsalolin ma'aikata domin magance musu. Amma magana cewa yanzu wannan gwamnati a ƙasa da kwana 30 ta fito taimaka wani abu, gaskiya ina ganin wannan ma'aikata kada mu yaudari kanmu, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Duk da cewa gwamnati da iko daga nan har ana gobe ta ba da mulki, to amma dai abubuwan da ya shafi ma'aikaci a ce za a yi shi ƙasa da kwana 30, gaskiya ina ganin abu ne mawuyaci matuƙa da gaske. Sai dai mu musu godiya da dukkanin abubuwan da suka yi mana a baya a shekara 3 da ta gabata ko 4 da ta gabata. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kamar yadda ka faɗa, ita gwamnati ai ba a gamawa, kamar continuity ne da abin da aka yi a baya. Muna godiya da abin da aka yi a baya, sannan muna cewa ga wacce za ta shigo kuma muna addu'a Allah ya ba ta ikon taimaka mana.
Kano, kuma ina cikin kuncin shugabancin a ƙungiyar ƙwadago ta jihar Kano.
To gashi an gudanar da ranar ma'aikata, me za ka bayyana?
To gaskiya wannan rana rana ce mai mahimmanci a wajen dukkanin ma'aikacin da yake jihar Kano, ko ma in ce na tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Rana ce da ma'aikaci yake duba wanne irin jin daɗi ya samu, yake nuna kuma ina ya samu matsaloli da inda suka ya samu tawaya domin a yi gyara a gaba. Rana ce da yake nuna cewa shi ma yana gode wa Allah da ya tsinci kansa a cikin ma'aikacin da yake yi wa al'umma hidima na tarayyar Najeriya da kuma jihar Kano. Kuma rana ce da dukkanin ɗan Kano yake alfahari da ita, saboda rana ce wanda ya ƙirƙiro wannan rana ya assasa ta shine gwamnan jihar Kano marigayi a watan Alhaji Abubakar Rimi, wanda ya ƙirƙiri wannan rana tun daga 1979 zuwa 1986.
Wannan watan in an cire wa mutane, to next wata ba za a cire ba. So wannan abu ne gaskiya is a welcome parting gift. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wurin ayyana wannan abu. Kamar yadda muka sani, muhalli ita shika-shiken mutum ne, is part of the core value na mutum.
Wallahi jikinmu ya yi sanyi, mun yi ban kwana da gwamnanmu mai adalci. Wallahi jikinmu ya yi sanyi, kuma mun gaisa da 'yan uwa da abokan arziki wanda ka daɗe baka gani ba a wannan rana ta May Day ɗin nan. Mun haɗu an gaggaisa, an yi zumunci, an kuma gama lafiya, an tashi lafiya.
Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.